Bello.
Na'am kawu.
Ina umarnin da na baka na cewar nan da sati 2 ka kawo min wadda kaga ta dace kai ƙara da ita. To yau sati 2 har da kwana 2 baka zo ka yi min bayanin komai ba.
Gaskiya ne. To wallahi kawu, ni dai duk iya inda zan bincika ko na duba akan na nemi wacce ka ce min na je na nema, ni dai wallahi ban samu ba.
Ashe Bello?
Wallahi ban samu ba kawu.
Haka za mu yi da kai?
A wallahi kawu, wallahi ban samu ba ne. Duk na bincika ni ban ga wata macen da.
To ina Bello?
Eh, gani.
To wannan abu ya zo dab da ƙasa. Tun da kai baka samu ba, to ni na samu. Yarinya ce nutsatsiya, ‘yar gidan mutunci masu godiyar Allah. Yarinya ce Saude garin Biye, ita na neman maka. Wannan yarinyar ‘yar gidan Malam Habu Marigayi. Ka gane ta?
Mm, ban gane ta ba.
To ka je gurin abokinka zai maka bayani. Ka je ku fuskanci juna da ita. Wannan magana ka ji ni da kyau, umarni na baka fa. Ba wai shawara ba ce kamar yadda na jaddada ma a baya. To ka je ku fuskanci juna. Wannan yarinya in har ta ji na ji ni na aiko ka zo wurinta, to an gama komai. Mun riga mun yi magana da mahaifiyarta. Kuma ka san alaƙanmu, ko da baka san alaƙanmu da mahaifiyarta ba, to amma ka je yarinya Allah ne yi mata sakayya da kai, domin mijinta ne Soko ya ringa azabtar da ita. To abu da ya ki daɗi har suka rubutu shine Allah ya taimake ni na ganta, sai ta ce mun ta gama idda. To wannan shine, tashi ka je. Allah ya maka albarka, kar ka ce komai. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka, ka je ka bi umarni kuma ka cika alƙawari. Ka ji da kyau? Tashi ka je. Allah ya maka albarka. Na taho cin arzikinka, ni buƙata ta ganinka. Babu mai girma kamar ka, babu mai daraja kamar ka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi kama yi gaba. Sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam.
Eh, iko Allah.
Lawan.
Ina jin ka.
Na je gun kawu.
Eh.
Da na je gun kawu kawai sai yake ce mini ya bani umarni. Akwai wata yarinya wai Sauda, wai in je in neme ta, ba wai shawara ya bani ba, umarni ya bani akan na je na neme ta. Ni kuma ban san wace Saudan nan ba ma.
Kai! Bello?
Hmm?
Baka san Sauda ba?
Wala ban san ta ba.
Ina yarinya da ta wuce muna gindin bishiya muna hira da kai? Bazawaran nan. Wadda na ce ma duk ƙauyen nan ba mai kyanta, yarinya mai ladabi mai biyayya.
Oh, ba da ta gaishe mu ba.
Ita!
Ita ce Saudan?
Kai, amma gaskiya na ji daɗin al'amari. Ita ce! Ah, kai.
Ni baka san me tashin hankali na ba yanzu.
Eh.
Ba ma maganar Saudan ba. Ni yanzu babu yanda za a yi na je na iya tunkarar Lami in je in gaya mata ga abin da kawu ya gaya min, wallahi ba zan iya ba.
Bello, ni ɗin nan ni zan je in samu Lami. Zan gaya mata komai, ni ka ba komai a hannuna.
In Bello, ka san hannun Lami fa.
Tana ganin kin mutunci na oba. Haba, Laminwa. Ai baka san tsakani, ai tana ganin mutunci na sosai.
To shikenan, ni dai duk abin da ya faru zan ji daga gunka.
Ba matsala wallahi, ba komai.
Ko? To.
Wallahi ba komai. Ai wannan da ka san ɗebi ruwa in sha a hannuna, wannan abu ne mai wuya, mai wahala, ai mai mara wahala wannan abu.
Yaki. Ni na san Lami.
Eh?
Ba dai damuwa Bello.
Kai kake aurenta, kai kake tare da ita, amma ni yadda take ganin mutunci na Bello. Yadda Lami take ganin kai ba da ban ka ce abu inda shara mata mari ta daga hannu ta kalle ba za ta iya ba.
To, Kamaruwa.
A'a, wai misali nake maka.
Wallahi ka san yarinyar nan da baka kara ba, dan za ta iya kife ka da komai, na rantse da girman Allah.
Wa?
Itan.
Haba Bello, dan Allah.
Dan Allah zo mu je da Allah.
Salamu alaikum. Sai Allah ya sa tana ji. Salamu alaikum.
A'a. Lawan kenan.
A'a.
Ya gida?
Kalau kalau.
Ya harkoki?
Sai godiya.
Subhanallah.
Yawwa.
Na ce dama ta magana na zo na gaya miki.
To.
Kin san al'amari na rayuwa. Sai ka lura da hankalin mutum da tunani da basira da dukkanin wani abu na rayuwa. Eh, ka aminta da shi ya aminta da kai. Sannan zaka bai shawara.
Haka ne, haka ne.
Wallahi shine irin kin san dai al'amari na rayuwa. Yau gare ka gobe ga dan uwanka, abubuwa dai na rayuwar duniya, zaman lafiya da lumana. Kin gani? Na ce wannan shashashan abokin nawa.
Bello?
Na ce Bello.
To me ya maka kuma?
Ai ta nake amma ya gaya miki ai.
Ha wallahi kai ba mu yi maganar komai da shi ba. Ya ma wani abu ne?
Bai gaya ba ku yi wata magana da shi ba? Sakarai shashasha. Yasa nake gaya masa ni tsakanina da ke akwai girmamawa da mutunci.
So a sosai ma sosai ma.
To na yi da shi dama ya ce ya zo ya same ke gaya miki. To amma shi ya tsaya yana nuku-nuku wai ba zai gaya miki ba kaza kaza. Rayuwa. Na ce to ni bari ta ko zo da kaina dan na isa. Na ce bari in zo ni in same ki in gaya miki.
Allah sarki. To banda abin Bello muna gida ɗaya gagara gaya mun magana ko da yake kai aminin sa ne ban isan shiga tsakaninku ba.
Wallahi na ce to mutum ne da ko kara kara in ajiye na ce ta ƙetara ba za ta ƙetara ba.
Murake.
Na ce ni bari in zo in same ta in gaya mata.
Haka ne.
To shi ne fa. Wallahi.
Ina jin ka.
Na ce kin san dai al'amari na rayuwa. Wallahi. Ai kin san ƙara aure zai.
In ji uwarwa. Lawan ashe kai miƙina ne ban sani ba?
Ba Lami ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kin ga Lami dan Allah da yake ji kada dan Allah. Lami kin ga. Haƙuri wannan.
Dalla rufe min baki. Ai ban taɓa sanin cewa kai babban maƙina ba ne sai yau. Munafikin Allah ta'ala.
Lami.
Ka taho min gida gande gande ka zo wani wai mijina zai ƙara aure.
Dan Allah tsaya ki. Ni ina ganin uba ko dan na zo miki da abu ai.
Lawan, daga yau zan ajiye maka darasi a kanka. Daga yau ka daina zuwa gidan mata ka ce wai mijinsu zai yi aure. Ni yau sai na yi maganin ka Lawan.
Dan Allah tsaya ki ji wai dan Allah jama'a.
Wallahi sai na yi.
Lami tsaya kin ga dan Allah dan ya Rasulul Lami.
Lahi da ka daina Ni za ka zo, ni za ka ma munafiki kawai algungumi.
Allah dan wayo Allah jama'a.
Ni za ka zo gidan mijina? Ka ce wai mijina zai ƙara aure? Na rantse da girman Allah daga kaina ka daina munafurci. Mara mutunci kawai. Kana nan gande gande kana yawo a gari, ka gagara auren fari, shi yayi aure kuna nema ku ƙara na riƙa mar wata. To wallahi sai na yi maganin ka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Mariya.
Yaya?
Na'am.
Lafiya na ganki haka?
Ina fa lafiya. Ina lafiya. Wannan wawan Lawan abokin Bello shine yanzu nan ya zo min da wata banzar magana. Shi gashi isasshe da mai. Ni da ya zo na zaci wallahi ko sun samu matsala ne da Bello. Ya zo yana ta kama kame.
To.
Wai Bello zai min kishiya.
Kishiya?
Kishiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya mun shiga abu kishiya yaya abin da na tsana a rayuwata kishiya za a ce za a miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun ba na zama mana. Yaya ta Lami nake wai za a yi mata kishiya.
Kishiya?
Kishiya wallahi.
Bello shine zai mata kishiya?
Wallahi shi yasa nake tsoron halin maza saboda ni ma kar nan gaba a ce za a yi min.
Ke ba Umar ne saurayinki ba?
Shi ne mana shi nake so na aura.
Au, to shi Umar ɗin gaya miki bai da mata?
Ai Umar saurayi ne bai da mata.
Wa ya gaya miki Umar saurayi ne bai da mata?
Ƙaramin ɗan iskan abokinka ya zo yana tausata wai in yi haƙuri za a min kishiya? Ashe Bello abin da ka ƙudura a zuciyarka kenan? Ka zo gidan nan kana ta cika kana batsewa, ina tambayan ka me ya faru, kana ce min ai kawu ne ya ce kaza ya ce min kaza. Ashe duk kai ne babban munafiki. Inda gurin nan yana magana da ya faɗa abin da ka faɗa min, ka min alƙawarin ba za ka min kishiya ba. Yanzu ka manta da alƙawarin ne?
To uwata kin gama? Uwata da kika haife ni kika kani duniya? To dama raga miki nake yi. Abokina, aminina da muke mu'amala. Shine zaki ciwa mutunci ki gaggaya ma irin wannan maganganun. To bara ki jin kai miki ƙarshe. Duk abin da na gaya miki da ba ni da niyya. Amma ni abin da na ɗauka tun in dai zaki yi min biyayya zan iya haƙuri da duk abin da zaki yi min. To amma yanzu tun da kin shigo da rashin mutunci, Dama ina lallaba ki ne. Aure duk a karkaran nan, duk inda mace take sai na nemo ta, kuma sai na auro ta, kuma sai na kata cikin gidan nan. In ya so da ni da ke kar kowa i raga wa kowa. Kin ji abin da na gaya miki? Dala gafara ki. Gafara dalla.
Aikin banza, aikin wofi. Ai wallahi jaraba da masifa yanzu ka nema a gidan nan. Ni za ka raina mu hankali? Kamun alkawari ka zo ka karya? A take ni a hana ni kuka? To wallahi duk yar iskar da zaka kawo ta gidan nan, ka je ka kawo ta, ni kuma sai na gasa mata aya a tafin hannunta, dan ba tsoron ka nake ji ba.
Ke! Ke! Ki bi ni a hankali. Raga miki nake yi. Ina ciki na shiga ne shiru, amma kin zo kina gaya min maganganu. To ina ɗaga miki kafa ne. Daman alƙawarin da muka yi da ke akwai shi a rubuce ne ko ku a'a da daman mun yi da ke mun rubuta mun ajiye? Aure Allah subhanahu wata'ala ne ce ayi aure. Amma ku ga baki ɗaya kwakwalwar ku sai ta toshe saboda kishi, ba ku san menene rayuwa ba. To aure sai na yi, kuma baki isa ki hana ni ba. Ko za ki hana hukuncin Allah ne?
Ni ban isa in ja da jan Allah ba, amma me isa kamun alƙawarin da ba za ka cika ba? Ko shi alƙawarin ka ɗauka abun wasa ne? Ai da na ga ka fito ka yiwo kaina na zaci duka na za ka yi ai.
To sai ki bi ni a hankali kuwa.
Bai baka isa in bi ka a hankali ba wallahi.
Ni da ke duk wanda ya fasa Allah ya tsine masa.
To mu zuba. Za ka ga kuwa, ai ni ba zan taɓa raga maka ba, wallahi ba zan taɓa raga maka ba, kuma ka je ka kawo duk wacce za ka kawo ta a gidan nan, ina nan za ta zo ta same ni, wata tsiyar ce a gidan? Aikin banza, aikin wofi, ƙofa ma ka gagara sakawa, har kana da kuɗin da za ka je ka kai sadaki ka auro wata? To ina jin ka kata ɗakin ƙawa kai za ka zuba ta kenan.
Alaikum salam.
Sanda zuwa.
Eh, sande. Na ne?
Lafiya lau.
Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Suna na Bello. Daman ni ne wanda kawu Ila ya ce mani in zo in same ki mu yi magana.
Eh, mahaifiyata ta gaya min.
Allah sarki. To amma dai babu damuwa ko?
Ba komai wallahi. Ai ni na san ka.
Allah sarki. Sai na biyu kuma, kamar yadda aka gaya min cewa ke kin taɓa yin aure, matsala kuka samu da mijinki.
Haka ne.
To haka ni ma ni a yanzu haka ina ma da aure.
Allah sarki. Allah sarki. Ai matar taka ma na san ta.
Haba dai.
Wallahi.
Allah sarki. Kin san ta ashe?
Eh.
To amma dai babu wani damuwa, ba wani matsala ko?
A ba komai wallahi. Komai, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin dan manzon Allah. Amin dan Allah.
Ba komai.
To yanzu sai ki gaya wa ita gwaggon, ki ce mata ai na zo, amma in Allah ya ma zan dawo gunta sai mu gaisa ko?
To shikenan, zan gaya mata.
Yawwa, to shikenan. To sai mun yi, sai na dawo ko? Sai mun yi magana yauwa.
Lami?
Kawu?
Wannan ke ce yau a gida?
Wallahi ni ce.
To ke da zaki shiga cikin gida kuma kya fito waje ki tsaya?
Ai na shiga ban same ka ba, shine na fito nan nake zaman jiran ka.
To, alhamdulillah, na ce da lafiya dai ko?
Lafiyar ce ta kawo haka. Dama na zo gurinka ne. Kawu.
Na'am.
Kai ne ka saka Bello ya aure?
Ƙwarai da gaske haka ne, ni ne.
To ina so a janye wannan maganar auren ne.
Ya?
Eh.
A a a. Haba, haba Lami. Ke da nake ganin ki mai hankali Lami, amma kya zo min da wannan murɗaɗɗiyar magana? Ai haka bai kamace ki ba.
Ai maganar hankali shine ne maka, shi yasa na zo cikin nutsuwa na ce maka a janye wannan aure. Saboda ni duk wanda zai sa Bello ya ƙara aure a ƙauyen nan, to wallahi tallahi maƙina ne, baya ƙaunata, kuma ni za mu sa kafar wando ɗaya da shi. Saboda haka na yi tattaki na zo gurin ka kawo a janye zancen wannan maganar aure.
Lami.
Ce an fasa.
To Lami, bari ki ji in gaya miki. Wanda duk yake ganin darajar ungulu baya mata gorin gashi. Abin da nake so da ke, ki je ki kwantar da hankalinki. Wannan magana ce ta gemu da gemu, an riga an yi ta da sauran manyan mutane. Allah ya ji kan Malam Abubakar.
Mun riga mun gama magana da duk wani wanda ya kamata. Yanzu kamar ni na zo na aje magana, kamar ke ki zo ki ce mun in janye magana. Ke kanki kin san baki zo da magana ta hankali ba.
Haba kawo, to dan ka yi magana ka canza wani abu ne? Ai maganar Allah ce ba a canza ta, amma maganar ku duk ta banza ce. Zancen maganar aure fa ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Idan kuma aka ce za a yi wannan aure, wallahi masifa da bala'i yanzu aka fara ganin ta, domin za mu sa kafar wando ɗaya da kai.
An Lami, baki san masoyinki ba. Wanda ya sa a yi aure shine wanda ya karya maganar Allah, ko a'a wanda ya ce kada a yi abu umarnin Allah shine ya karya maganar Allah? To abin da nake so da ke, Lami, ki je ki ci gaba da haƙuri. Ni ke ya ce a wajena, ba zan yi tababar magana da ke ba, amma ki je ki ƙara ladabin da na san ki da shi da kina da shi.
Ku je ku gyara masallatai mana, ko kuma ku dinga zuwa kuna taimakon marayu, sai za ku sa mijina ya ƙara aure shi ne kun yi aikin Allah? To wallahi mu zuba ni da ku. Wani salon munafunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayo, har zamanin ya lalace da za a zo yar cikin ka ta zo ta same ka ta dinga gaya maka baƙaƙen maganganu.
Har za ki tafi?
Zan tafi, amma ina gaya miki kar ki sake ki yarda. Yi miki wani daɗin baki da kutun gwida irin tasu ta maza isa ki koma. In kika koma, abin da kika bari daga inda kika bari daga nan zai ɗora.
Wai Usman?
Shi?
Ki da Allah, wannan ai tsohon labari ne, albishirinki. Kin san wani ana ce masa Bello?
Bello.
Mijin ah, wai sunan matarsa Lami.
Ke Ke ki ce min Bello Lami.
Ita ma an ce 'yar garin nan ce? Yau wato Bello Lami.
Na san Bello.
To ya zo gida, a taƙaice da abin da zan gaya miki shine ya zo neman aure na. Kuma su inna sun amince masa. To amma na san ki akwai ki da labaru, ko kin san halinsa, ko mutumin arziki ne?
Hakin ban dariya, aiko Bello bai da wata matsala. Mutumin kirki ne Bello. Allah kuwan Allah yayi kawai ayi da shi. Matarsa ma kuma mutuniyar arziki ce, na tare za ku zauna lafiya.
Ah, to alhamdulillah, ki ce kina nufin da ba zan fuskanci wata matsala ba kamar yadda na fuskanta tsohon gidan miji na fuskanta a baya.
A gaskiya kin wuce wurin. Ai kin riga kin wuce wurin kuma. Kin wa matsala nisa, kin mata fintin kawai in dai matsala ce ba ke ba ita.
Ai haka nake son ki saboda ke akwai labaru iri-iri ƙawata. Kin san mazan nan fa sai a hankali fa. Ai na ji daɗin zuwan ki kuma na ji daɗin labarin da kika bani, Allah ya saka da alkhairi.
Ba wannan matsala. Amin amin, to ana tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah miji.
Abu, wai lafiya, me yake faruwa haka?
Wai dama a shekara da aure?
Ke da duk rayuwar da muke tare ni da ke biki san ina da aure ba?
Allah ya isa tsakanina da kai mayaudari kawai. Allah ya isa tsakanina da kai.
Me ya faru?
Ka taɓa gaya min kana da aure ne?
Abu, ke ma kin fiye shiriri ta tsaya. Ke duk tunanin ke kin zace kamar ni a ce ni ba an da aure ni?
Allah ya isa tsakanina da kai, wallahi ba na son ka.
To me yake faruwa?
Yanzu kawu, Lamun ita ce ta gaya ma wannan abun?
Lawandi, Lami da kanta nan ta zo ta tsefe mun gashi. Har ka. Lawandi,
Kawu.
Ka ga nan gurin?
Eh.
Da yana da baki, da da kansa zai gaya maka cewa Lami har nan ta zo ta tsefe mun gashi tas.
Wallahi kawu, ni ma haka ta mun wannan abu.
Kai kanka.
Ai zagi na ta yi.
Za ta iya.
Zagi na ta yi. Ja'ira abubuwan da ta yi wannan yadda na ba da shaida a kanta. A kanta yadda na ba da shaida, ina ganin uwa ko kara na dingin da walami ga nake uwa ba za ta tsallaka ba.
Na ce maka za ta iya.
Ni Lawan Lami ta bani mamaki. Ban san macijin ƙaiƙayi ba ce sai yau. Ta manta da cewa ni aminin mahaifinta ne. Ta manta da alaƙar mu da mahaifinta da duk danginta. Ta manta da cewa ita mata ce ga ɗana.
Gaskiya ne wannan.
Duk da dai mahaifinsa shine gaba da ni, ai ɗana ne.
Gaskiya ne wannan.
To wannan shine.
Sai ka ce wanda aljanu suka shiga jikinta?
Ai abin da ya shiga jikinta ya fi ƙarfin aljan. Ita kanta ce aljana kanta da kanta, hatsabibiya ce ta gaske.
Kai, wannan an yi ja'ira.
Ai ba ma ja'ira ba, lalatacciya ce. Allah zai sauka.
Amin.
Ai kafa kafa.
Eh, ba matsala.
Ka dai jure da bashi shawara.
Insha Allah.
Ya zauna da matansa lafiya kuma kar ya sake ta.
A'a.
Lami! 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 Fito. Yanzu Lami, rayuwar taki da rashin kyautawan naki har ya bar kan kowa ya koma kuma kan kawuna zaki je ki gaggaya masa magana a rayuwa a duniya? Tsoho da shi irin wannan mutumin zaki je ki gaggaya mar magana ki dinga bata mar rai? Wannan abin da kika yi daidai ne da ke kenan?
To tsohon arziki ai shine ba za ka ga an masa irin haka ba. Amma muddin bai janye wannan magana cewa wai sai ka ƙara min kishiya ba, wallahi sai na koma abin da na masa sai ya fi wannan.
Allah sarki. Ni ba ku san mamakin da kuke bani ba mata. Na farko, duk wannan abin da yake da wannan masifar da faɗan fa da kike yi, auro ki aka yi. Kuma duk irin bala'i yanzu na duniya rayuwa, kana cewa ka saki mace, na rantse da girman Allah kowace ce ita yanzu za ta fara kuka hankalin ta ya tashi.
Hawa.
Abin da nake son da ke ki gane, in ke baki da hankali ko baki da tunani ko baki san waye na gaba ko babba ba, ni na san darajar su kuma na san mutuncin su, amma ina miki gargaɗi, kin yi na farko, kada ki yadda ki ƙara yin na biyu. Abin da nake so da ke kenan ki sani ki rubuta. Na rantse miki da girman Allah, idan kika yadda kika yi na biyu, ba zan gaya miki abin da zan miki ba. Saboda ni duk mutumin da ya kai kuma abu ya tsallake kan duk wani irin mu ko abokaina ko nuwa ya tafi kan kuma iyaye, dan ubana ne. Za ki je ki gaya mar magana.
To da yake nemo maka aure shi zai zauna maka da matar? Inda a ce yanzu yadda ya haifa ne aka ce za a mata kishiya, da ya tashi ya ce baya so, amma da ike ba yarsa bace, yar wani ne za a mata kishiya, shine ma mai nemo maka auren. To wallahi bar in gaya maka, ba za ta taba sabuwa ba, za ta ba zan yadda ba.
To ai abin da nake so da ke ki fahimce ni, kar fa ki manta yar sama yanzu a gidan mace uku ita ce ta uku saboda tsabagen biyayya. Ke gidan kuranka ta kaf ɗinsa a duniya kin fita izakka, mahaifinki ba irin tarbiyyar da bai koya miki ba. Amma kin zo ƙauyen nan muna ciki, kin zo kin samu wasu masu miki huɗu ba shedan suna hura miki kunne. Ni ne fa sai kin bi ni fa za ki samu duk abin da ke nema a duniya. Faɗan ki da masifar ki fa duk na shirme ne. Daga lokacin da wani tsautsayi ya jawo ni da ke nace miki ki tafi na rabu da ke, daga lokacin hankalinki zai ƙara tashi.
Ha. To ai ba kai na faro ba, tunda wacce kake ƙoƙarin ma ka auro din, ai wannan ya sake ta ka gani, haka ni ma idan ka sake ni wani zai gani ya aure ni.
To ai baki san me ba, ita mutunci da tarbiyya yasa aka yi mun tallanta na ga tayi, amma ke duk garin nan babu mutumin da bai san cewa masifaffiya ce ke ba, ba kya bin mijinki, duk abin da zai gaya miki irin naki kike yi. To kin ga yake gaya mu me bambancin ku da mutumin da yake da tarbiyya da mutumin da ba shi da tarbiyya ɗaya ne?
Mai tarbiyya ita ce take zaune a ɗakin mijinta, mara tarbiyya kuma ita ce wadda mijinta ya sako ta, baka san me ta masa ta sake shi ba, sata take yi, maita take, duk zaka kwaso ka kama ita cikin gidan nan, to ba za ta sabo ba.
Ai ce to yanzu ma baki sani ba, yanzu haka ma da kike yi, na rantse da girman Allah akan tafarkin wata kike. Ni mijinki ne, ina sawun magana da ke, ina gaya miki kina gaya mini. Wallahi tallahi ki istighfari kamar nan da magarba, wallahi zaki iya samun damuwa. Ni mijinki ne, kina gaya magana san ranki. Subhanallahi.